Wato gaskiya Bulama, ya kamata gwamnati ta tashi tsaye kan malamai fi sabilillahi.
Na rantse da Allah ba su shahada ba. Ta ina ake shahada? Ai shahada an san bice ce shahada. Wanda ya mutu a wajen jihadi an san ya shahada.
Kowa ya zo ya hau mumbari ya riƙa faɗin abin da ya ga dama, abin tunziri. Ana cikin asarar rai, musulmai sun mutu, wani ya zo yana kafurta su.
Gara waɗanda ya luwaɗi da suka mutu suna luwaɗi da waɗanda suka mutu suna maulidi.
Ko da ba mu tare da su a wajen maulidi, to dai muna tare da su a wajen musulunci. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansu, Allah ya karɓi shahadar su.
Ya za a yi mutum ya mutu a wajen biɗa, wajen saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wani malami cikin ahlus sunna kuma ya buɗe baki ya ce wai wannan shahada ce? Ta ina?
Ya kamata a ja musu kunne waɗannan malaman, da Malam Baffa Hotoro da Dr. Idris Dutsen Tanshi, suna kawo tunziri a cikin jama'a. Ni ina gani ya kamata a ce hukuma, in dai muna da hukuma, ya kamata ta kira malaman nan ta ja musu kunne.
Wajen biɗa, wajen haɗa Allah da wani, wajen kiran Husaini, wajen hoton Inyasi, ko yayi shahada.
Waɗannan biɗa suke yi, wannan saɓan Allah suke yi.
An yi ɗaya an kashe, kun je biyu taro an ga kuma yawan accident suke sun yi taron zikirin sunna, amma duk ya ƙi zama musu darasi. Sun ƙi su gane cewa Allah bai son wannan abu.
Wai ai san annabi ne. Wa ya ga muku maulidin annabi ake ma? Ran yaushe ake maulidin annabi? A wani wata ake yi? A wani wata ake yi? Ko inda suka koyo abin haka ake yi. Birthday, ana yin birthday bayan wata 3 da ranar haihuwar naka.
Mai biɗa yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai isar da addinin nan daidai ba, kuma bai isar da shi a cike ba.
Abinda manzo Allah bai zo da shi ban kai ka aikin banza, ba addini bane. Zai sa na ce muku maulidi kashi ya fi shi, kuma wallahi ina kan bakana, saboda kashi yana da babi hala daban fikihu.
Kuma Dr. Hussaini, Allah saka mai kai, muna goyon bayan Dr. Hussaini. Wani Dr. Hussaini Kano na nan, wallahi tallahi ya fi ku gaskiya akan wannan magana. Allah shi kiyaye.